Kin ci kutumar durun uwarki da ba za ki iya faɗa ma yaron ki gaskiya ba. Da na ga bidiyon nan na ɗauka birai ne, na zata birai ne ke cin nama, na ce birai sun fara cin nama, ashe mutane ne. Sai na ga ashe shegiyan nan ce, tsohuwar banza, jaka da kikiya, wacce ba za ta iya gaya ma yaronta gaskiya ba. Rarara, wannan taka da kuke cin nama tare shegiya ce, 'yar iska ce, da kikiya ce, mara tausayi ce, mara imani ce, 'yar kutumar durun uwa. Na zage ta, na zagi durun uwarta, wanda ya kawo ta duniya durun uwarsa. Rarara, yadda ka ɗaura niyyar duk abin da zaka muna don mu ji zafi arewacin Najeriya, you doesn't care. Mu ma we doesn't care. Mu taka durun uwarka, mu zagi durun uwarka, mu zagi durun uwar mamarka, mu zagi durun uwarka, mu zage ka, mu zagi durun uwar Aisha Humaira, mu zagi durun uwar babanka, mu zagi durun uwar babanka, dan kutumar durun uwar shege. Idan kuma ka isa, kana jin kai da kiki ne, mu zuba ta da ni da kai, in ci gindin durun uwarka wallahi. Shege, dan zina, dan wahalalliya. Ku ci gaba da cin naman haram, kina cin haram, kina shan haram, ba za ki iya faɗa ma yaron ki gaskiya ba. Yan wahala, yan daji, ba gidajiya, ta haifo ma mutane bala'i. Wani irin rashin imani ne wai a ce kana ka taso ɗan ƙauye, ba ƙauye da kai, jahili, cikakken jahili da kai, a ce ka san da sanin halin da mutanenka suke ciki. Yanzu Najeriya ga baki ɗaya ba wanda ke da kishin ƙasa, ba wanda ke da kishin al'umma. A matsayinka na musulmi a ce ana kashe 'yan uwanka, kana jin daɗi, kana karɓar kuɗi. Wai haka ji wai duk abin da za a faɗa maka you are ready to carry. Saboda haka mu we are ready mu zagi durun uwarka saboda ka ji zafi. Durun uwarka, durun uwar Aisha Umaira. Idan ka isa ka ɗauki mataki, ni Gentle Waziri in tuɓe riga in ci durun uwarka wallahi. Rarara, na fi ka iskanci. Waye kai? Ɗan ƙashin babbar bura ubar shege, ɗan wahalalliya.
Bawan Allah, idan wani bai gaya maka ba, zan gaya maka gaskiya. Har ga Allah baka ma kanka adalci ba, kuma baka ma tsohuwan nan adalci ba. Now, abu na farko da zan fara gaya maka shine, idan ka ga wannan bidiyo a TikTok ne, to ka duba TikTok ɗin, sabon TikTok nawa ne. Za ka ga bidiyon da ne a Rarara sun kai guda biyu kwata-kwata a lokacin da na posting wannan bidiyon. Sabon TikTok page nawa bai wuce kwana 3 da na buɗe ba. Amma already akwai bidiyon Rarara guda biyu ko uku. Guda biyu dai ina ga kafin wannan bidiyon kan. Amma tsohon account na na TikTok wanda aka bani kwana 3 da suka wuce, mai follower sama da 500,000, bidiyon da ne a kan Rarara sun fi a ƙirga. Ina da tabbacin kai baka yi bidiyoyi da yawa kamar haka ba. So ba wai ina maka magana saboda ni masoyi Rarara ne ko wani. Duk yadda kake jin kana kira Rarara, ina ga baka kishi yadda ya kai rabin nawa ba. Now, me nake so in faɗa? Duk abin da Rarara yake yi, ban dai sani ba, amma dai ina da tabbacin cewa zai yi wuya a ce wai mahaifiyarsa ne ta ce ka tashi ka je ka yi abin da kake yi yin nan. Zai yi wuya a ce haka ne. Ita kawai tana gida ne, tsohuwa ne ai, tana gida ne a kawo mata ta ci. Wataƙila ma ba kallon intanet take yi ba, balle ma ta san abin da yaronta yake yi a waje. Wannan shine. Yaron tana da kuɗi, yana kulawa da ita, ba za ta ma san masifan da ake yi ba, duk da ta san ana matsalar tsaro tunda an sace ta. Ba wai bata sani ba. An sace ta ai. To ta san akwai matsalar tsaro. Ta sani, ba bata sani ba. So amma duk da haka, I don't think yadda ka kafa tsohuwan nan kana zaginta, ba na ji a jikina kamar kama ma kanka adalci da kuma tsohuwan nan adalci. Sam, wannan ba shine maganin matsalar mu ba. Ba na ji tsohuwan nan tana cikin matsalar mu. Ta haifi Rarara, amma ai akan haifi yaro kuma ba haifi halinsa ba. So ko don wannan ya kamata kama ma tsohuwan nan uzuri. Banda haka tsohuwa ne, in ka ci mutuncinta Allah ma ba zai barka ba. Tunda bata maka laifin komai ba. A tsohuwan nan bata yi laifi ba. Maganan gaskiya dai mu gaya ma kanmu. In fact, bari in gaya maka abin da baka sani ba. Ɗaya daga cikin bidiyoyin da aka reporting da yawa a page na har yasa aka sauke mun page na. Followers 100,000, sama da 550,000. Ɗaya daga cikin bidiyon ya samu report sun fi guda 30 da wani abu. Bidiyon Rarara ne wanda ne akan Rarara. Yaransa suka ta reporting. Ɗaya daga ciki, akwai sauran bidiyoyi.
Wanda wayancan na san daga ina ne suka fito. Ba ɗaya daga cikin Rarara ne. Wai ina gaya maka ne kasancewa ni ma ina ɗaya daga cikin wanda in dai ana magana akan wanda ya tsani halin Rarara ne, ina ɗaya daga cikinsu. Amma maganan gaskiya, tsohuwan nan yadda ka kafe ta ka ci mata mutunci, bawan Allah, in so shine samu, ka ba ta haƙuri. Ba wai na ce ka ba ma Rarara haƙuri ba, ka ba ma tsohuwan haƙuri. Ba wai sai ka neme ta, a hajiya ki haƙuri, ka ba ta haƙuri. In ba haka ba, maganan gaskiya, taɓa tsofi fa mutumi na bai da kyau, musamman tsofin da ba su ci maka ba, ba su sha maka ba. Wani lokaci idan ka taɓa wanda ba zai iya hukunta ka da kanshi ba, Allah ne yake yin hukuncin da kansa. Kuma irin wancan baya yin kyau. So I feel like ba kai daidai a wannan wuri ba, sincerely, maganan gaskiya kenan. Ba kai daidai ta wannan gefe ba. Shi kuma Rarara ɗan kuka ne, na gane. Shi ke jawo uwarsa zagi. I understand. Na fahimci da ka dusa. Rarara ba za mu yi shiru ba, yadda yake ganin yana da kuɗi yadda zai dinga rinjayen mutane, mu ma za mu yi amfani da bakinmu mu yi magana, mu faɗakar da mutane irin hatsarin da ke cikin rinjayen da Rarara yake musu. Ba za mu daina ba, amma ba mu saka mahaifiyarsa a ciki ba. Magana sa mahaifiyarsa a ciki kan ba na ji ka daidai ta wannan wuri. Wannan kawai shine, Allah ya sa mu dace.